Beat Almajirin Fadima Record.
Kwara ma a busa ƙaho matuƙar ana taɓa manzon Allah, kwara ma a busa ƙaho.
Kwara ma a busa ƙaho matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma a busa ƙaho.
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 Tabbas kwara ma a busa ƙaho.
Kai kwara ma a busa ƙaho matuƙar ana taɓa annabi to.
Kwara ma a busa ƙaho.
Matuƙar ana taɓa annabi to.
Kwara ma a busa ƙaho.
Wallahi kwara ma a busa ƙaho.
Kwara ma a busa ƙaho.
Kai kwara ma a busa ƙaho.
Kwara ma a busa ƙaho.
Matuƙar ana ja da ma'aiki.
Kwara ma a busa ƙaho.
Matuƙar ana rena ma'aiki.
Kwara ma a busa ƙaho.
Matuƙar ana rena ma'aiki.
Kwara ma a busa ƙaho.
Matuƙar ana tauye isarsa.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a ce ana tauye isarsa.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a ce ana rena girmansa.
Kwara ma a busa ƙaho.
Ba za mu jure suka gare shi ba.
Kwara ma a busa ƙaho.
Ba za mu jure suka gare shi ba.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a kama suka a gare ka.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a ce a soke mahaifanka.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a kama aibanta matanka.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a kama kushe sahabbanka.
Kwara ma a busa ƙaho.
Da a kama ware ahalinka.
Kwara ma a busa ƙaho.
Kwara ma a busa ƙaho don ba za mu juri wannan ba. Za mu juri wannan ba. Al'alimu ya almuta'ali, ƙara buɗe nausadari. Ɗau abin ka sashi a ƙirji na dan mafi cikar kadari. Rabbi ba ni alƙalamin kudura tun da na yi nufin shi'iri. Ce da ni na hau na tafi tun da ban nufin wakafi. So nake a gane na wagwanin baka yo kamata saba. Kai salatu mai samin ƙarfin bayyanar da al'amari. In gaya mabayi na wagwanin ya wuce gaban nazari. Dai na martabarsa da girman ba muwa mutum uzuri. Kai kuce da su su kula, annabinmu ne a ala. Duk wani bai kai zero ba, ba zan rufe muku ba.
Kwara ma a busa ƙaho matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma a busa ƙaho.
Wai ina masoya narkakku masu ba da rai fansa. Ina nufin masoya na gaske masu nuna kishinsa. Masu ba da ƙarfi da dukiya don a kare haƙƙinsa. To mu nuna kishinmu idan fa har fa mun damu. Matuƙar ana taɓa annabi mun ban mu sauke haƙƙi ba. Dole in fito in gaya musu kai ko za su yanka ni. Annabinmu ya fi gaban tsara, kar ku koma bashi. Allahu ya tsarkake shi tsaf, je ka duba Ƙur'ani ka ji ya Ubangidan yake ne. To za ka san azimun ne, ba kamar sa ko rabbanal ula bai mai shariki ba.
Kwara ma a busa ƙaho matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma a busa ƙaho.
Wanda Rabbu ke yi wa salati don cikar muƙaminsa. Wanda Rabbi ke yi wa aiki don kawai a gaida sa. Wanda ya haɗa sunansa da nashi ya zamo halifansa. Wai za ka auna girman shi har ka ce kai tashi? In an ka duba duk ɗaya ne, ba za ni ɗauki wannan ba.
Kwara ma a busa ƙaho.
Alaka ga duk wanda ke cewa shi da ɗaha duk ɗai ne, narkun azaba ga mai tauye girman rasulu kowa ne. Je ka bincika, duk mai ja da isarsa ɗan haramun ne.
Wallahi dan asara ne, kuma ai rabon jahannama ne. Tun nan ya jira fushin Allah don ba za ya yafe ba. Tuno Abu Lahab da ya soki ubangidanmu nan take.
Allahu ya yi mai
Rabbi aya ta sauka nan take. Dan Rabbi bai uzurin a taɓa shi, kare martabar yake, domin kawai su san cewa matsayin da shugaba ka. Daga Rabbi sai shi an ƙare, ba za a mai shariki ba. Abin da ake fa yayi ba za mu ƙyale ba, ana taɓa martabar Mahamudu ba za mu ɗauki wannan ba. Kuma an ki ɗaukar mataki kan haka, mu ba za mu yafe ba. In kuma mun yanke hukunci sai su ce mun yi ganganci, suna kare wanda ya ɓarna, to ba za mu yafe ba.
Kwara ma abu ƙaho, matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma abu ƙaho.
Dago hannuwa mu yi musu addu'a, ba za mu ƙyale ba.
Haka ne.
Ya Allahu, ya Allahu, kar ka juya roƙona.
Amin.
Alƙawi ya Al'azizu, dan isar Rasulallah.
Amin.
Dan martabar Rasulallah. Dan ɗaukakar Rasulallah.
Amin.
Domin sun da kake yi wa shugaba Habibullah.
Amin.
Wanda ke ja da girman annabi.
Rabbi kar ka ƙyale shi.
Wanda ke ja da girman annabi.
Rabbi kar ka ƙyale shi.
Wanda ke musu kan matsayinsa.
Rabbi kar ka ƙyale shi.
Kan a tashi kiyama Allah tun anan ka hora shi. Wanda ke ja da girman annabi.
Rabbi kar ka ƙyale shi.
Mai cewa shi da shi duk ɗai ne.
Rabbana ka karya shi.
Mai cewa ba a neman albarka.
Shi ma ka karya shi.
Suka gun iyayen annabi.
Rabbi kar ka ƙyale shi.
Mai aibanta matayen annabi.
Tun anan ka hora shi.
Mai suka ga sahabban annabi.
Rabbi kar ka ƙyale shi.
Mai kare wanda ya soki ma'aiki.
Komai mukamin shi.
To komi mukamin shi. Allah ka karya shi.
Amin.
Tun anan ka hora shi.
Amin.
Rabbi kar ka ƙyale shi. Dan martabar Rasulallah. Yanzu ba mu komai uzuri ga mai musanya girmansa. Da yayi wallahi take a yanki za mu kau da shafinsa. Sanda cewa manzon Allah ya wuce gaban wasa. Kuce da su muna shela, masu tauye girmansa su kula. In mun yi shi to fa ai Allah tabbas ba za ya ƙyale ba. Kai kwara ma abu ƙaho don ba za mu juri wannan ba. A je can a gane sarka tun da nan ba za a gane ba. Wanda sun ji mun faɗi ƙadarinka su ce da mu baka kai ba, su gane fassarar ba. Ku ce da su su dudduba, wallahi ya taki kowace martaba ba zan rufe muku ba.
Kwara ma abu ƙaho, matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma abu ƙaho.
Bance da shi Allah ba, bance mai ɗan Allah ba, amma kusan da cewa ba matsayin da bai taka ba. Ka ce da shi masoyin Allah ko Rabbana bai rufe ba, ya ce da shi masoyinsa, ya ce da shi amininsa. Wai wanda ke da wannan kadari za ka auna girmansa da kai. Koyin da suka yi mun gane tsantsar kiyayya ce, ba sun ma'aiki suke yi ba, zo fahimci nauzance. Idan suna sun annabi za su ce yabonsa matsala ce, wai wallahi bid'a ce. Har ca suke fa mun kauce, mu kuyi ta yi muna mun ɗauka, yi wa ɗaha ba mu amince ba.
Kwara ma abu ƙaho, matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma abu ƙaho.
Sun ce ba a tawassali da shugabanmu matsala ce, ka nemi albarkar Mahmudu wai gare su illa ce. Sun ce.
Mu ce a yi muna dan annabi, wa rabbi shirka ne. Baka gane karatun ba, ma kawai ka dudduba. Ba abin da ba manzan Allah, tabbas ban yi kuskure ba. Wasu na faɗin wai sun da muke masa yayyawa mu sassauta. Wasu na faɗin begin da muke masa mu aje shi matsalata. Wasu na faɗin mun kai shi a inda bai kai ba illata. Ko za ku fashewa kuma ko jinin ku zai tawa. Yabo ga manzan Allah ba mu san ranar tsayi ba.
Kwara ma abu ƙaho, matuƙar ana taɓa manzan Allah. Kwara ma abu ƙaho.
Bisalam, anan zan sa aya, shukuran bihamdillah. Ni ne anan gonar bege mai sun kaya Rasulallah. Ga ta uku nan na kammala, a karɓa Habibullah. A sa ta ruhin masoyanka masu kare haƙƙinka. Duk wanda ya ji ya gane annabi ba a mai shariki ba. Ba a yi mai shariki. Ba a yi mai shariki.